Duk mutumin da zai ɗauki kifi ya baka ba ƙaunarka yake ba. Wanda zai ɗauki fatsa, ma'ana abin da ake kama kifi, ya baka ya kuma koya ma yadda ake kama kifi, wannan shine jagora, shine mutum nagari, shine wanda yake so ka ginu kai ma ka zama wani abu. Har kullum muna gaya mutane ku tsaya ku tsarkake zukatanku. Babu zancen jam'iyya, ko da za a yi zancen jam'iyya ka fara sanin shin wane ne ma a cikin jam'iyyar. A cikin jam'iyyar APC akwai mutanen kirki, a cikin jam'iyyar PDP akwai mutanen kirki, duk jam'iyyar da ka sani akwai mutumin kirki, akwai na banza. Amma wata jam'iyyar ta fi tara tsinannu waɗanda ba sa ƙaunar talaka, wata kuma ta fi tara mutanen kirki. Mutanen nan ba wai muna ƙin su ba ne kawai dan sun kasance 'yan jam'iyya kaza, a'a, saboda halinsu da ɗabi'unsu bai daidai da abin da ya dace da mu ce muna ƙaunar su a matsayin shugabanni ba. Kullum su ne kan gaba wajen ɗaukan 'yan TikTok su ce sun cire su daga Kwankwasiyya sun da su cikin jam'iyyar su, sun yi kaza, sun yi kaza, sun ba da babur, sun ɗauki 100,000 sun bayar, ko sun baka mota, ko sun ma wani abu. Su ɗin da suka baka mota, litan mai 1,500 ko 1,200 ko 1,000 da naira 150 ko 1,000 da wani abu, ta yaya za ka iya ciyar da wannan motar? 100,000 da aka baka, wallahi wata mota idan aka baka ita, 100,000 da aka baka ba ta yi mata full tanki ba. To me amfanin an baka mota, baka da abinci, baka da ilimi, ba kasuwanci, me amfanin motar? Ba shi da wani amfani. Ku tsaya ku gina mutane, shine abin da kuke ya kamata, shine abin da ya cancanta ku yi, ba ku riƙa ɗaukan wasu abubuwa kuna ba mutane da sigar wai ku masu taimako ne ko wani abu makamancin haka. Mu mun san ba kwa son mutanen arewa, ba kwa kishin yankin ku, kullum aljihunku kuke karewa, kuɗi ake ɗauka a baku ku kare ra'ayin da bai kamata ba wanda zai cizguna wa mutanen ku 'yan yankin ku. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya gyara ku idan masu gyaruwa ne ku, idan ba.